المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي لنا بنظرة تأتي لنا بالظفر. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي لنا بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله رب العالمين. Muna kara yi wa Allah godiya wanda ya haɗa mu wannan rana mai albarka. Tsira da aminci Allah ya kara tabbata zuwa ga fiyayyen talikai Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Amincin Allah ya kara tabbata zuwa ga mutan gidansa da sahabbansa, sa'annan da tabi'ai da manyan malamai irin su Maulana Al-Khatmi Sheikh Ahmad Tijani Al-Sharif Al-Hassani radiyallahu ta'ala anhu. Haka kuma amincin Allah ya tabbata ga manyan malumanmu irin su Sheikh Islam wa Sa'adatul Anam Maulana Al-Gauthu Alhaji Ibrahim Inyass,
Radiyallahu ta'ala.
Wanda yake cewa in dai batun fahimta na Alkur'ani ne da hadisin manzan Allah, yau a duniya ba irinsa. Kuma tun da ya hurta wannan magana ba taba samun wani da ya ce to zai challenge Shehu Ibrahim ba, har wa yau ba yi ba. Aminci Allah ya tabbata ga gwarzon giwa, maulanmu Kutub Zaman a Shehu Abdullahi Ahmad Mai Kano, Wanda shi ma ya yi gadon Shehu Ibrahim kan fahimta na Alkur'ani, saboda bai gushe ba yana cewa ya kai wani lokaci dukkan murmushin da za ka yi duka da dukkan wani motsin da za ka yi duka shi ya ja ma ayan Kur'aninsa.
Radiyallahu ta'ala.
Allah ya kara masu da rahma da alheri. Wannan aminci ya tabbata zuwa ga halifansa da kanninsa duka baki ɗaya. Muna makowa sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
To, kamar yadda muka sani, muna cikin littafi babba, littafin da ya fi dukkan wani littafi shine Alkur'ani. Muna gwargwado abinda Allah ya fahimtar da mu na ƙarancin ilimi, da wannan muke yi, muke fassara da wannan ƙarancin ilimi. Inda aka ga mun yi daidai, to Allah ya sa mizani. Inda ba mu yi daidai ba, rashin fahimta ne ya kawo mana wannan yanda ba mu yi shi daidai. Muna roƙar Allah, yadda muka fara lafiya, Allah sa mu kare lafiya.
Amin.
Kamar yadda muka yi magana jiya, Allah yana cewa a cikin Alkur'ani: "Fa idza qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim." Idan za ka yi karatun Alkur'ani, ka buɗe da "A'udhu billahi minash shaitanir rajim", saboda budewa da "A'udhu billahi minash shaitanir rajim" yana korin shaitani kusa da kai ne, khasatan karatun Alkur'ani. Asa za mu gan Imamu Tirmidhi a cikin littafin shi wanda ake ce ma Sunan Imamu Tirmidhi, ka duba Kitabu Fada'ilil Qur'an, babu ma ja'a fi man qara harfan min al-Qur'an al-Karim. Za ka ga Imamu Tirmidhi ya kawo wata hadisi. Wannan hadisin an rawaito, wanda ya rawaito hadisin nan ana kiran shi Ma'akil bin Yasar. Shi wannan Ma'akil bin Yasar ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man qala hina yusbihu thalatha marratin a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa qara'a ثلاث آيات من آخر الحشر وكل الله به 70,000 ملك يصلون عليه حتى يمسي، فإن مات في ذلك اليوم مات شهيدا، ومن قالها حين يمسي كان بتلك المنزلة. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan mutum ka tashi safiya, ka tashi kwana, kana tashiwa abin da ya fara fito bakinka shine sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim su uku. Bayan ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka karanta aya uku na ƙarshe na Suratul Hashri, wanda yake farawa da huwa alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. Manzo Allah ya ce ka karanta su uku, Allah na wakalta ma mala'iku guda guda 70,000. Da ka karanta wannan da safe, Allah na bari mala'iku guda guda 70,000 suna tare da kai, suna tare da kai, suna kiyaye ka da dukkan musiban da zai afku a wannan rana. Wa'annan mala'iku kuma suna yi ma addu'a, bayan suna yi ma addu'a za su ta yi ma salati har rana ya faɗi. Manzo Allah ya ce a wannan ranan in dai ka karanta wannan su uku, ka karanta aya na Suratul Hashir ƙarshe su uku, Annabi ya ce idan ka bar duniya a wannan rana, fa'in mata fi dhalika al-yawmi mata shahidan. Idan ka bar duniya a wannan rana, ranar tashin alkiyama, idan Allah zai tada wa'anda ake ce musu ash-shuhada, wa'anda suka zama shahidai, to kai ma Allah zai tada kai ranar tashin alkiyama kana cikin shahidai, albarkan wannan abin da ka karanta. In an waye gari rana ya faɗi marance ka karanta wannan abu kuma su uku, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka wa'annan mala'iku ke tare da kai, in ka mutu kuma ka mutu shahidi. To kagan idan an ce ma shahidi, kamar yadda Allah ke ce mana a cikin Alkur'ani, wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'a allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqan zalika al-fadlu min Allah. To wannan yana cikin martaba wanda ya kasance martabatul wilaya. To dole in za a fara karatu a fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kamar yadda muka yi magana jiya, mun saya muna magana kan magana wanda malumma suka je kai kan Suratul Fatiha. Malamai saɓani ya zo, wasu suka ce Suratul Fatiha sura ne makkiya, bi ma'ana wanda an ka saukar da ita daga Makka. Wasu kuma suka ce a'a, wannan sura madaniya ce. Wasu suka ce a'a, wannan suran makkiya ne kuma madaniya ne. To kamar yadda muka yi magana jiya, za mu ga kamar wannan suran wanda ake ce ma Suratul Fatiha, a yayin da an ka saukar da ita, an saukar da ita lokacin da Allah ya saukar da yin sallah. A yayin da Allah ya saukar da yin sallah, nan an ka saukar da Suratul Fatiha. Sallah kuma an saukar da ita daga kasan Makka ne. To dole wannan suran ya kasance sura makkiya ne. Kamar yadda muka yi magana, maluma kuma wasu sun ce a'a, suran An sake saukar da ita sau biyu, saboda a yayin da aka saukar da qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Wannan kuma ayan an saukar da ita daga Madina ne. Yasa zaka ga kamar malamai sun yi saɓani bisa kai. Kamar yadda na ce, wannan sabanin, abin da zai raba saɓani shine za mu je wurin waɗanda suka san fahimtar Alkur'ani, irin su Saidina Ali karramallahu wajha, irin su Ibni Abbas da sauransu. Me suka ce? Ibni Abbas da Saidina Ali karramallahu wajha sun tabbatar cewa wannan sura, sura ne makkiyatun ne, saboda su sun ce yayin da an ka saukar da wannan sura, an saukar da ita Makka ne. Wayanda kuma suka je an saukar da ita Madina, saboda sun doki wasu ayoyi ne na Alkur'ani, kad nara takalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, aka suka faɗi. To amma idan za a auna ma'auni da Ibni Abbasin da Saidina Ali da sauran malamai waɗanda suka yi magana na wannan aya a cikin Alkur'ani, wannan sura babba wanda ta kasance Suratul Fatiha, to kaga kaman dole sai a je a doki karatun Abdullahi bin Abbas, a doki karatun Saidina Ali karramallahu wajha. To za mu ga suran yana farawa ne da Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene Bismillahir Rahmanir Rahim? Shin Bismillahir Rahmanir Rahim, kamar yadda malamai suka yi saɓani, wasu sun dace cewa Fatihatul Kitab ya sauko da basmala ne, kamar yadda muka yi magana. Yasa za ka ga akwai hadisin Manzan Allah wanda Annabi ke cewa ma kuntu a'rif intiha suratin wabtida'a suratin illa Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni Manzan Allah ban taba sani cewa sura ya kare ba, ko kuwa za a fara sura, sai dai na ga suran an fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, a nan nake tabbatar cewa sura ya kare. In na ga kuma an fara karatu da Bismillahir Rahmanir Rahim, a nan kuma nake tabbatar cewa sabon sura ya fara. Yasa za ka ga dukkan suwar na Alkur'ani yana da basmala banda sura guda. Sura guda shine Suratul Tauba, wanda ake ce ma bara'atu minallahi wa rasulihi. Malamai sun tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne wannan malamai wanda ake ce ma sahabbai, cewa ya Rasulallah, mun ga wannan sura bai zo da basmala ba. Sai sahabban suka ce ma Annabi, muna neman mu gane sababbiyan abin da sa wannan sura bata zo da basmala ba. Za ka ga cikin sahabban akwai wayanda suka tambayi Manzon Allah, sai Annabi ya ce musu wannan sura an saukar da wannan sura da hushi ne, abin da ya sa ba kara basmala kan wannan sura ba kenan. Allah ya saukar da surar kan munafukai, ya saukar da surar kan mushrikai. Yasa za ka duba wannan sura, za ka ga kamar surar nan akwai manya-manyan magana bisa kan mushrikai, manya-manyan magana bisa kan munafukai a cikin wannan sura za ka same shi. To amma banda wannan sura, dukkan suwar min Alkur'anil Karim an fara da shi da Bismillahir Rahmanir Rahim. Me yasa aka fara da Bismillahir Rahmanir Rahim? Manzo Allah ya ce kullu amri dhi balin la yubtada fihi bi Bismillahir Rahmanir Rahim fa huwa aqta. Dukkan wani lamari mai amfani wanda ba fara da Bismillahir Rahmanir Rahim ba, to zaka ga kamar wannan abin bai da amfani, wannan abin ya zama yankakken baya kenan. Yasa zaka ga dukkan suwar an tabbatar musu da Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan muka koma a cikin Alkur'ani, za mu ga Annabi Nuhu, Allah ya bashi Bismillahir Rahmanir Rahim yayin da jirgin zai tashi.
Za ka ga Allah ya ce bismillahi majraha wa mursaha. Annabi Sulaiman alaihi salam shi ma za ka ga kamar Allah ya bashi Bismillahir rahmanir rahim. Za ka ga cikin Suratul Naml Allah na cewa innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. To wa aka fi ba basmala? Wanda aka fi ba basmala shine Muhammadur Rasulullah, saboda annabi shi ke da basmala. Sahabbai suka tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam anil basmala, sai manzan Allah ya ce musu sun gan basmala ismun ne min asma'illahi ta'ala wa laysa bainahu wa bainal ismi al-a'zam al-kabir illa ma baina bayadil aini wa sawadiha. Manzan Allah ya ce to ina son ku sani cewa kun ga Bismillahir rahmanir rahim, to wannan Bismillahir rahmanir rahim babban abu ne. Idan bawa ya karanta Bismillahir rahmanir rahim ya roki Allah abin da yake nema tsakanin shi da Allah, sai Allah ya bashi. Isa sai manzo Allah ke cewa kun ga basmala, wannan basmalan nan ismullahi al'azam ne, saboda shi wannan basmalan nan ko mai mutum zai roka tsakanin shi da Allah, to Allah yana bashi ne kai tsaye. Yasa an rawaito hadisi gun manzan Allah har wa yau annabi na cewa Bismillahir rahmanir rahim fatihatu kulli kitabin unzila minas sama. Manzan Allah ya ce kaga basmala shine mabudin dukkan wani littafi wanda an ka saukar da shi daga sama. Bi ma'ana Bismillahir rahmanir rahim yana cikin Attaura, Bismillahir rahmanir rahim yana cikin Injila, Bismillahir rahmanir rahim yana cikin Zabura. An rawaito kuma hadisi gun manzan Allah, manzan Allah na cewa awwalu ma kataba alqalamu fil lawhil mahfuz Bismillahir rahmanir rahim. Farkon abin da alkalami ya fara rubutawa a cikin Lauhil Mahfuz, farkon abin da zai rubuta ya rubuta Bismillahir rahmanir rahim ne. Yasa sai annabi ya ce fa idza katabtum kitaban, idan za ku yi wata rubutu, kowane irin rubutu, to ku fara rubuta Bismillahir rahmanir rahim farkon wannan rubutu. Yasa idan aka koma cikin littafin hadisi wanda ake ce ma al-Mustadrak, wanda ke da littafin Imam al-Hakim, shi ke da wannan littafi, an rawaito wani hadisi a cikin al-Mustadrak. Ibn Abbas ya rawaito hadisin nan. Ibn Abbas na cewa Sayyidina Uthman bin Affan radiyallahu anhu ya tambi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan Bismillahir rahmanir rahim. Manzon Allah ya ce ma Sayyidina Uthman, ya Uthman, idan kana neman bukatan ka ya biya duniya da lahira, kada ka yi wasa da karanta Bismillahir rahmanir rahim, saboda dukkan alheri yana cikin Bismillahir rahmanir rahim, kuma wannan Bismillahir rahmanir rahim shine ismullahi al'azam. An rawaito wata hadisi daga Khatibul Baghdadi cikin tarihinsa. Imam Suyuti shi ma ya kawo wannan tarihi cikin littafinsa Ad-Durrul Mansur fi Tafsiri bil Ma'thur kan Bismillahir rahmanir rahim. Wani bawan Allah ana kiran shi Abu Nu'aym, shi ma ya kawo cikin littafin da ake ce ma Zikri Akhbar Asbahan wannan hadisi. Hadisi ne shine mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana tafiya sai ka ga wani takarda, akan takardan an rubuta Bismillahir rahmanir rahim, an jefar da takardan kasa, sai ka doki wannan takarda. Idan ka doki wannan takarda, ba don komai ba saboda ka gan sunan Allah Bismillahir rahmanir rahim a rubuce kan wannan takarda, ba ka son dauda ya taba wannan sunan Allah. Manzo Allah sai ya ce man rafa'a qirtasan min al-ardi.
Maktuban alaihi Bismillahir rahmanir rahim ijlalan lahu wa li ismihi an yudannasa kana inda Allah min as-siddiqina. Manzo Allah ce dukkan wanda zai doki takarda a kasa an rubuta kan takardan Bismillahir rahmanir rahim a halshi ta Larabci, baka neman dauda ya taba kan wannan takardan, ba don komai ba saboda ka gan sunan Allah Allahu shi kawai, kana girmama wannan sunan Allah Allahu. Manzan Allah ya ce a baka bushara cewa kai tun duniya Allah ya saka cikin martabatu siddiqina. Kuma waɗanda ake ce ma siddiqinan su ma matsayinsu a wurin Allah, Allah na musu ilhama ne, yana musu waridi ko me suke neman a wurin Allah. Da sun daga hannu suka ce, "Allah, muna neman ka fahimtar da mu abu kaza," a take Allah na saukar da wannan abin a cikin kansu su gan shi karara, ba dauda ba dufu a cikin su, ake ce musu as-siddiqina. To dukkan wanda ka gan takarda a kasa, ka doki wannan takardan an rubuta Bismillahir rahmanir rahim, saboda girmama sunan Allah, baka son wani dauda ya taba sunan Allah nan, to Allah ya saka a cikin wa'anga mutane bayan Allah. Allah ya samu a cikin su.
Amin.
Za ka ga basmala yana da amfani. Sarkin Rum, ana kiran shi malikin Rum wanda ke Kaisara, ya taba rubuta wa Sayyidina Umar wasika. Da ya rubuta wa Sayyidina Umar wasika, ya ce ma Sayyidina Umar, "Ya kai amiral mu'minin, ina son tambaye ka, shin kana da magani na ciwon kai? Saboda kaina ya zo yana damuna, na yi magani, na yi magani, na yi magani, na kasa. Na je dukkan wurin magani na duniya, na kawo masanan maganin duniya kaf baki daya, an yi, an yi, an yi, an yi, an kasa a warkar da ni. Ina so in tambaye ka, shin kana da maganin da zai warkar da wannan ciwon da ke tare da ni?" Sai Sayyidina Umar alaihi salam ya ce ma wannan sarki na Kaisar malikin Rum, ya ce mai, "Kwarai ina da magani." Sayyidina Umar sai ya zana Bismillahir rahmanir rahim. Da ya zana Bismillahir rahmanir rahim, sai ya yi shi laya. Da ya yi shi laya, sai ya sa ya bari aka kai wa sarkin, aka sa cikin hulla. Ya ce ma sarkin, "To abinda kake neman maganin sannan, to ga maganinsa. Kaga wannan fulla, doki ka sa kanka. Matukan ka sa fullan kanka, to ke da ciwon kai ya kare kenan." Saboda mu manzan Allah ya ba mu dukkan wani maganin cuta. An doki hullan aka kai wa shi sarkin Rum. Ana kai mai wannan hula, yana karban wannan hula yana sa kansa, shikenan sai ciwon kai gaba ɗaya sai ya dauka. Tun da ya sa fullan kansa bai taba jin wani ciwon kan shi ya tashi ba. Isa wata rana sai ya ce, "To bari in duba me Sayyidina Umar ya sa mini a cikin wannan hula." Sai ya duba, sai ga kamar laya ne na Bismillahir rahmanir rahim ke ciki. Da ya bude layan, sai ga kamar ba komi cikin, Bismillahir rahmanir rahim kawai aka rubuta. Da ya gani, sai ya zana ma Sayyidina Umar wasika kuma, ya ce, "Ya kai Sayyidina Umar, na san Bismillahir rahmanir rahim, kowane musulmi yana faɗin Bismillahir rahmanir rahim, to amma ban san cewa Bismillahir rahmanir rahim akwai babban sirri a cikin Bismillahir rahmanir rahim." Sai Sayyidina Umar ya ce mai, "Abinda manzon Allah ya gwada mana kenan, matukan ka sa hullan da albarkan basmalan da na rubuta ma, to kai da ciwon kai ya kare kenan. In ka gan kayi ciwon kai, to ka san ranar mutuwanka ya kai kenan." Kuma wallahi sarkin ga bai kara jin ciwon kai a kansa ba sanda ranar da zai bar duniya. To za ka ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baro muna komi, ya ba mu dukkan abin da muke nema. To wannan sarki da ya gan wannan abin, kamin ya musulunta, Sai ya sake rubuta wa Sayyidina Umar takarda, ya ce: "Ya amiral mu'minin, inna najidu fil injil anna man qara'a suratan khaliya an sab'ati ahruf falahu aljanna, wa hiya tha wal jim wal kha wal za wal shin wal dha wal fa." Muna da labari a cikin Injila, an ce mana dukkan wanda ya karanta wata sura, wannan suran nan ba ta da harafofi guda guda bakwai. Wani irin harafi bakwai ne? Shine kalimatu sa, kalimatul jim, kalimatul kha, kalimatu za, kalimatu shin, kalimatu za, kalimatul fa. Wannan harafi guda guda bakwai da na karanta shine sa'u, shine jimu, shine kha'u, shine za, shine shin, shine za, shine fa. Wannan harafi guda guda bakwai ba shi cikin Suratul Fatiha. Amma dukkan wani surori, in baka samu zawu ciki ba, ka samu shino. In baka samu za ciki ba, ka samu fa. In baka samu fa ciki ba, ka samu sa. In baka samu sa ciki ba, ka samu ha. To, Suratul Fatiha kade shine wanda Allah bai kawo wannan harafofi guda guda bakwai ba. Wannan harafofi guda guda bakwai da Allah bai kawo shi a cikin wannan sura ba, wata sirri ne. Yasa wannan sarki sai ce ma Sayyidina Umar, mun gan a cikin littafin mu cewa dukkan wanda ya karanta wata sura, wannan suran nan ba harafi guda guda bakwai a cikin wannan sura, to falahul janna, me shi Allah zai bashi aljanna. Sai ce ma Sayyidina Umar, faqad talabnaha fil injili falam najidha. Mun duba cikin Injila, muka duba, muka duba, muka duba, ba mu gan wannan sura a ciki ba. Fanzur hal tajidunaha fi kitabikum. To, muna neman ku duba a cikin littafin da Allah ya saukar muku, shin za ku samu sura wanda ba wannan harafi guda guda bakwai a ciki? To, wannan maganan shi ya tabbatar da maganar manzon Allah wanda annabi ke cewa law kanat fit tawrati lama tahawwada qaumu Musa. Da ce Suratul Fatiha na cikin Attaura, da mutanen Annabi Musa ba su zama Yahudawa ba. Walau kanat fil injili lama tanassara qaumu Isa. Inda a ce yana cikin Injila, da mutanen Annabi Isa ba su zama Nasara ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan wanda ya karanta shi so guda, to yana nan ne kamar wanda kai sadaka. Wani irin sadaka ne? Kamar wanda Allah ya baka duniya, kasan duniyan ga duka baki ɗaya, ka doki kasan duniya ka ba da sadaka, kasan kuma ya zama ma kamar zinariya ka doki ka ba da sadaka. Karanta Fatihatul Kitab marratan wahidatan kenan. Isa sai ya tambayi annabi, hal tajidunaha fi kitabikum? Shin za ku samu wannan Fatiha a cikin littafin ku? Sai ya tambayi Sayyidina Umar. Sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu, sai shi ma lokacin da aka yi mai tambayan, sai abin ya shige mai duhu. Sai ya kira Ubayyu bin Ka'ab. Shi wannan Ubayyu bin Ka'ab yana cikin waɗanda suka yi karatun Alkur'ani, shi da su Abdullahi bin Mas'ud. Wannan Abdullahi bin Mas'ud, idan manzan Allah na neman a yi mai karatun Alkur'ani, ya ji karatun Alkur'ani ya nasu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai kira Abdullahi bin Mas'ud ya ce mai, yi mini karatu. Wata rana manzan Allah ya kira Abdullahi bin Mas'ud ya ce, ina neman ka karanta min Alkur'ani. Abdullahi bin Mas'ud ya fara karatu har ya kai fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahidan. Yana kai nan sai manzan Allah ya fara awaye. Manzan Allah ya ce mai, ya isa, ya isa, ya isa. To, shi Abdullahi bin Mas'ud, shi da Ubayy bin Ka'ab, in an zo wurin karatun Alkur'ani su ma sun fi kowa. Isa sai Sayyidina Umar ya tambaye shi da ya kai Ubayyu bin Ka'ab, ina son tambaye ka, wani sura ne harafi guda guda bakwai ba su a cikin wannan sura? Sai Ubay bin Ka'ab ya ce shine Fatihatul Kitab. Sai Sayyidina Umar sai ya rubuta ma shi wannan sarki Na Rum, sai sarki na garin Kaisar ya rubuta mai wasika, ya ce mai, abinda nake son ka sani, wasikan da ka rubuta mini gaskiya na samu jawabin shi. Jawabin shi shine Suratul Fatiha, wanda muke karantawa da Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Wannan ba harafi guda guda bakwai a ciki, yana cikin Alkur'ani, shine Suratul Fatiha. Wurin sarkin ya daga hannunsa ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Abin da ya bari wannan sarki ya zama musulmi, sa'annan kuma wa mata alal Islam, sa'annan ya mutu kuma kan musulunci, ba don komai ba saboda an bashi Fatihatul Kitab. To na ga mu al'umma wanda mu muka san shi, wanda mu muke karanta shi, muke amfani da shi. Fatihatul Kitab harafi bakwai da ba shi a cikin duka, zaka ga kamar wa'annan harafin duka Allah na sare mutum ne daga azaban jahannama guda guda bakwai, wanda ranar tashin alkiyama ya kai, Allah yadda yake da aljanna bakwai, haka Allah ke da wuta bakwai. To wayannan wuta bakwai nan shine ke bakin madadin harafofi guda guda bakwai wanda ba shi cikin Fatiha. Isa idan ka karanta Fatihan kuma Allah na yassara ma shigan wayannan wuta guda guda bakwai. Allah ya sa muna cikin wayanda Allah zai yassara musu wannan abin. Isa wannan shine Fatihatul Kitab wanda ke farawa da Bismillahi Arrahmanir Rahim. Wannan Bismillahir Rahmanir Rahim, kamar yadda muka yi magana, in an zo wurin fassarar Alkur'ani ba yi irin su Sayyidina Ali ba, in an zo wurin fassarar Alkur'ani ba yi irin su Abdullahi ibn Abbas ba. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ba sahabbai tarihin annabawa, sai annabi ya kai kan tarihin Annabi Musa alaihi salam. Sai manzo Allah ya ce, Annabi Musa da Allah ya saukar mai da Attaura, ya karanta Attaura shi da kanshi, sai ya yi ma Attaura sharhi daban-daban daban, littafi daban-daban, manyan littafi guda guda 70. Da manzo Allah yake koro ma sahabbai haka, sai Sayyidina Ali ya ce, ya daga hannu sai ce, ya Rasulallah, ina neman kai mini izini, ba Fatihatul Kitabi ba, a'a, ba'u na Bismillahir Rahmanir Rahim, ba ba'un kuma ba ma, digon da ke karkashin ba'u, ina neman kai mini izini ya Rasulallah, a cikin digon da ke karkashin ba'u na Bismillahir Rahmanir Rahim, wannan digon da zan fito da wasu ilmayya, wannan ilmayyan sai an nemo manya-manyan rakumma guda guda 70. Wa'annan rakumma 70, wannan ilin ilmayyan da zan fito da shi, wallahi an dora kan rakuma 70, rakuma 70 sun kasa tashiwa ma balle su yi tafiya. Digo digo kawar, ba fassarar Bismillahir Rahmanir Rahim ba. Yasa sai Sayyidina Ali yana cewa, law adina li Rasulullah la aukartu ala al-Fatiha 70 ba'iran. Wani riwaya yake cewa, law shi'tu la aukartu lakum 80 ba'iran min ulumin nuktat allati tahta al-ba. Yace na rasi da Allah, manzo Allah ba ya bani ilimi kai saye bane, a'a, gaskiya annabi ya bani ilimi. Inda a ce zan tashi fassara na Bismillahir Rahmanir Rahim, balle in fara fassarar Fatihatul Kitab, Sayyidina Ali ya ce kan ba'un kawar za saya, kuma bawun da za sayan ba bawun ba, digon da ke karkashin bawun da shi za a yi fassara, za a yi fassara, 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 fassara.
Har a nemi rakumma, manyan rakumma su kasance su 70, wa'anda in an dora musu abu za su iya su dauki. Wallahi Sayyidina Ali ya ce da zan yi haka in dibiya musu, tafiya ma sai sun kasa. Amma manzon Allah ya ce mini in hankura, in samu hankuri kan wannan ilimi. An samu Kutbul Bakri. Wannan Kutbul Bakri ya yi fassara, fassaran da ya yi na nukta, digo wanda ke karkashin ba'u, an yi shekara da shekaru da ya bude tafsiri, da ya fara Bismillahir Rahmanir Rahim, to kan ba'un ake sayawa, kan digon ake sayawa. An yi shekara da shekaru an fitar da ilimin da ke karkashin wannan abin bai kare ba. To wannan ke nuna ma Allah na yi ba kowa ilimi. Idan Allah ya ba mutane ilimi, kada kai jayayya ka ce a'a, wannan abin da ake fadiwa abin ga karya ne, ya za a yi a ce wai za a yi fassarar digo wanda ke karkashin ba'u? Ana yi, malamai na yi, waɗanda Allah ya tabbatar cewa za su iya su yi, za su iya su yi. To Bismillahir Rahmanir Rahim, kamar yadda muke magana, za mu ga babban abu ne. An fara Fatiha da shi, Annabi kuma ya ce ko me za a yi a fara yinsa da Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene Bismillahir Rahmanir Rahim? Imam Sayuti ya kawo a cikin littafin shi Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'thur, da ya kai fassaran Suratu Muhammad, ayan da Allah ke cewa mathalul janna allati wu'ida almuttaqun, sai kan ayan sai kawo wata hadisin manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wannan hadisi banda ma wannan littafi, idan ka koma cikin littafin Maulan Musahibul Faida Alhaji Ibrahim Inyass, Kashiful Ilbas an Faidatil Khatmi Abil Abbas, Shehi Ibrahim ma ya kawo wannan hadisi a cikin littafin. Hadisin shine annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sira da aminci Allah ya tabbata a gare shi, qala, annabi ya ce, lailata usriya bi ila sama, dare da Allah ya bari mala'ika Jibril ya zo ya doke ni zan yi Isra'i, wanda Allah ya sauka da aya cikin Alkur'ani, sura musamman Suratul Isra, subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina. Wannan a daren da an ka dauke ni, an yawo da ni a cikin yawo na kai inda zan kai, sai na kai wani wuri. Inda na kai sai aka shigar da ni aljanna. Kowane aljanna idan na shiga a ciki, sai ga Allah ya nuna mini, ina ganin wani rafi ne. Kowane aljanna na shiga aljannan ga sai ga kaman ga rafi, rafi daban-daban. Farko sai ga kaman ga rafi ne na ruwa ne na rafi, amma da ka diba ruwan ka sa bakinka, kana jin dandanin madara ne. Banda wannan kuma sai na ga wani rafi kuma, rafin kuma idan na diba ruwan rafin na sa bakina, ina jin dandanin zuma ne. Banda haka kuma sai na ga kuma rafi, wannan rafin kuma idan na diba ruwan na dandana, ina jin dandanin zuma ne. Haka kuma rafi na uku ina jin dandanin giya ne. Ka san giyan aljanna ba giyan duniya ba ne. Giyan duniya idan mutum ka sha, in maye ya kama ka, ko da ke mutumin kirki ne, sai ka ga kamar ka zama mutumin banza. Saboda in ka sha, in dai matukan ka sha giya ka bugu, yara za su ta wasa da kai, karshe fisari za ka ta yi a cikin jikinka. Giyan aljanna ba giyan duniya ba ne. Giyan aljanna da ka sha kana jin daɗi ne, ba buguwa ba maye a cikin giyan aljanna. Allah sa ranar tashin alkiyama da mun shiga aljanna a dauko da yawa a aje muna duka mu tattaba mu sha. Allah ya tabbatar mana da haka. Wannan ruwa hudun Rafi huɗu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane aljanna idan ya shiga yana ganin rafi fudu, rafin na ruwan giya, na ruwan zuma, na ruwan madara, sa'annan kuma na ruwa wanda ya kasance na ruwan zuma. Sai manzo Allah ya ce, fakultu, sai na ce, ya Jibril, ya kai mala'ika Jibril, min aina taji'u hadhihi al-anhar? Wayan waɗanga rafi guda guda hudun daga ina suke fitowa? Wa ila aina tadhhab? Daga ina kuma take zuwa? Sai ai kasan rafi yana guduwa ne haka. Qala, sai mala'ika Jibril ya ce, tadhhabu ila haudil kautsar. Wannan ruwan da kake gani hudun, na san dai wucewansa yana wucewa ne ya je ya shiga cikin tabkan nan na Alkautsar, wanda Allah ke cewa inna a'tainaka alkautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Wannan ruwa ta Kautsar, idan ka zama mutumin kirki da ka keta as-sirat wanda za a bi kai ranar tashin alkiyama, kana barin as-siratin nan, farkon abin da za a fara baka ka sha shine ruwan da ake ce ma Alkautsar. To wannan ruwan na san tafiyansu za su cikin Alkautsar, amma inda suke fitowa, wallahi la adri min aina taji'u, ban san inda wayanga ruwa fudu ke fitowa ba. Fad'u Allah tabaraka wa ta'ala li yu'allimaka aw yuriyaka. Ya kai manzan Allah, kai idan ka roki Allah komi Allah yana baka. Roki Allah, Allah ya sanar da kai inda wa'yan rafi hudun ke fitowa, ko kuwa Allah ya nuna ma inda ma yake fitowa. Wurin sai manzan Allah fada'a rabba, manzan Allah sai ya roki Allah. Yana rokan Allah, sai ga wani mala'ika daban ya zo. A cikin mala'iku, mala'ika Jibril ƙarami ne, kankani ne a cikin mala'iku. Amma mala'ika Jibrilu, abin da yasa ya zama mala'ika mai falala, ya yi daraja, ya fi dukkan wani mala'ikan da Allah ya halicce, ba don komai ba saboda abotan shi da Muhammadu Rasulullah. Ya yi abota da wanda ya fi kowa. Yasa malamai ke cewa idan za ka yi abota, ka yi abota, ikhtar li nafsika alladhi ata'a, saboda inna tiba'a tasriqu tiba'a. Idan za ka yi abota, yi abota da wanda ka san abokantakan ka da shin zai ka maka alheri. Idan kai abota da mutumin kirki, wallahi sai ka zama mutumin kirki. Idan kai abota da mugun mutum, sai ka zama mugun mutum. Idan kana abota da mashayin sigari, ko da baka shan sigari, rana guda ka ce to bari dandanan duba me yasa aboki nan ke shan sigari, sai ka dandana. Idan kana abota da kuma bawan Allah mai yawan shigan halwa, rana guda kana zama ka ce to wane na gan yana bautan Allah, bari ni ma in duba me ke cikin wannan bautan Allah. Saboda abota yana sata, yana sata abuta, yana sata tabi'a, tabi'a tana sata tabi'a. Yasa mala'ika Jibril martaban da ya cikin mala'iku, saboda ya zama yana tare da Muhammadu Rasulullah. Abin da yasa Allah in baka ba Allah halicci mala'ikun da wallahi mala'ika Jibril bai ya zuwa kusa da su ma sam, saboda girma. To da manzo Allah ya roka Allah, a take sai Allah ya kawo wani mala'ika. Wannan mala'ikan da ya zo, fa sallama ala nabi, sai ma manzan Allah sallama. Da ya ma manzan Allah sallama, shi ce ya Muhammad, ya kai Muhammad, gammid ainaika, ka kulle idanuwanka. Sai wurin manzan Allah sai ya kulle idanuwansa. Manzan Allah na kulle idanuwansa, sai mala'ikan ya ce mai iftah ainaika, ka buɗe idanuwanka kuma. Manzo Allah sai ce fa fatahtu, sai na buɗe idanuwana. Bayan na buɗe idanuwana, fa idza ana inda shajara, inda nake sai ni da mala'ika Jibril. Da mala'ikan ga ya zo, da ya ce kulle idanuwana, na kulle, ya ce buɗe, na buɗe. Ina buɗe idanuwana sai na ga gani nan ƙarƙashin wata itaciya, amma ni kadai, ba mala'ika Jibril wurin. Wa ra'aitu qubbatan min durratin bayda, Sai na gan wata alkubba, kamar yadda muka san rufin gida yake, yadda ka san masallaci misali, ana yi masallaci a yi mai wani alkubba kai babba, yana nan ne kamar rufin gida, yadda rufin yake haka yake. Sai ce sai na ga wannan alkubban a nan, wannan kubban nan min durratin baida, na ga yana tare da taska na haske na dukkan wani taskoki, amma fari ne. Walaha babun, amma yana da ƙofa. Wannan kofan nan kuma min zahabin ahmar, kofan nan an doki jan zinariya aka doki aka yi wannan ƙofa da shi. Kasan zinariya biyu ne: zinariyan da ake tone kasa ake cirewa, da zinariyan da ke cikin teku ko kuwa cikin rafi. Zinariyan da ke cikin teku ko na rafi ya fi ƙarfin zinariyan da ake tone kasa. Shi samun shi yana da wuya sosai sosai sosai. To wa'annan zinariyan aka doki, Ubangiji da kudiransa da iradansa ya bari aka doki aka yi kofan wannan alkubban da shi. Sannan wannan alkubba an sa mai padlocks, an kulle. Sai manzan Allah ke cewa, wallahi law anna jami'a ma fi duniya min al-insi wal jinni wudi'u ala tilka al-kubba lakanu mithla ta'irin jalisin ala jabal. Manzan Allah ce wallahi da ce za a tattara mutanen duniya baki ɗaya, a zo a dibiya su bakin kofan wannan alkubban, a ce su zo su zamna, za su kasance mithla ta'ir, kamar tsuntsu ne, jalis ala jabal, tsuntsun da ke zamne kan babban tudu. Kasan in tsuntsu ya zo ya sauka kan tudu, tudu bai ji ma kamar wani abu ya sauka kan shi. To saboda sabon girman wannan abin kenan. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce, fara'aitu hadhihi al-anhar al-arba'a, a take sai na ga wa'annan rafi guda guda hudun, takhruju min tahti hadhihi al-qubba, sai na ga kamar tana fitowa daga ƙarƙashin wannan alkubban din da muka yi maganansa, tana fitowa ƙarƙashin shi. Falamma aradtu an arja, lokacin da na neme in koma baya, qala li dhalika malak, sai wannan mala'ika sai ya ce mini, lima lam tadkhul al-qubba, me yasa baka neman ka shiga ciki ka ga abin da ke ciki? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, kaifa adkhul wa ala babiha quflun la miftaha lahu indi, ya za a yi a ce na shiga, gashi an sa mai kuma padlock, padlock kuma kamin a buɗe ya fi a samu mabudi sa'an nan a buɗe, ni ma manzon Allah ban riƙe da mabudinsa. Sai mala'ikan ya ce ma manzon Allah, ai wannan abin da kake gani mabudinsa shine bismillahir rahmanir rahim. Mabudin wannan alkubban shine bismillahir rahmanir rahim. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusa da wannan makullin. Da ya kusa da wannan makullin sai ya ce bismillahir rahmanir rahim. Annabi na ce bismillahir rahmanir rahim, shikenan sai makullin abin da aka kulle da wannan alkubban duka baki da sai kaga duka na budewa ɗaya bayan ɗaya. Da annabi ya ce bismillahir rahmanir rahim, abin ya buɗe ɗaya bayan ɗaya, sai manzon Allah sai ya shiga ciki. Annabi na shiga ciki sai annabi ya ce fara'aitu, a take sai na ga hadhihi al-anhar tajri min arba'ati arkanil qubba, sai na ga kamar wayan garafin suna guduwa, suna guduwa ne daga an yi a cikin wannan kubban. Na gan fila guda guda fudu, pillars fudu. Sai na ga kamar ashe wayannan rafin, na ga kowane rafi na fitowa daga ƙarƙashin fila ɗaya ne, ai fila guda guda fudu ne. Sai na ga kamar ga rafi na zuma na da filan shi, rafi na giya na da zuman shi, rafi na madara na da filan shi, sa'annan rafi na zuma ko giya shi ma yana da filansa. Sai manzan Allah sai ce wara'aitu, sai na gani maktuban, an rubuta Ala arba'ati arkanil kubba bismillahir rahmanir rahim. Sai na ga kan kowane fila an rubuta bismillahir rahmanir rahim. Da na ga haka sai na ce bari in je duba abin ban mamaki. Manzo Allah ya ce da na je kusa, wa ra'aitu nahral ma yakhruju min mimi bismi. Sai na je na ga kaman ashe rafin nan da ke guduwa, sai na je na ga kaman rafi na ruwa ga an rubuta bismi a cikin mimun nan. Sai na ga kaman ashe rafi ɗaya yana fitowa cikin mimu na bismi ne. Da na je kuma gaba, sai na je na ga kaman rafi na biyu shi ma ashe yana fitowa cikin me mimu na Arrahmani ne. Na je rafi na uku, na je na ga kaman a'a, ashe wannan rafin kuma yana fitowa cikin ruwansa na fitowa cikin mimin rahimi ne. Wurin sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na ga kuma rafi na huɗu shi ma yana fitowa cikin hawu na bismillahi. Ka san hawun na bismillahi katun nan asalin shi mimu ne. Isa Shehu Ibrahim kaga yana cewa huwal hahu wal hahu ainuhu. Sirrin hawun nan asalin shi mimu ne. Abin da yasa kaga kaman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je, sai ya ga kaman ga mimu bismi, ga mimu na Arrahman, ga mimu na Arrahim, ba ya zama uku ba? Na fudun shine ha'u. Malamai sun san sirrin da ke cikin wannan ha'u, sun san ha'un nan ainihinsa mimun ne. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sai ra'aitu nahara alma yakhruju min mimi bismi. Sai na ga ashe bismi an buɗe mimi, mimin nan, sai na ga kaman ashe wannan rafi na zuma yana fitowa cikin mimin ne. Na komo na madara dan duba na madaran, na ga kaman yana fitowa cikin ha'un ne. Na komo kuma zan duba na zuma, na ga na zuman kuma na fitowa cikin mimin Arrahman. Sa'an nan na giyan, na ga kamar na giyan ashe yana fitowa cikin mimin rahimi ne. Wurin sai manzon Allah ya ce fa'alimtu, a nan na gane cewa anna asla hadhihi al-anhar al-arba'a min al-basmala. Na gane cewa ashe wannan koramai guda guda fudun, korama na madara, na zuma, na giya, sa'an nan na giya, na zuma da sauransu fudun, na gane cewa ya fito cikin basmala ne. Wurin sai manzan Allah ya ce, na ce ma Allah, ya Allah, ina rokanka wannan abin da ka bari na je na gan inda yake fitowa a cikin al'umma na, ina rokanka su ma ka shayar da su wannan abin. Wurin shi kenan fakala Allahu azza wa jalla, sai Allah ya ce ya Muhammad, ya kai Muhammad, man zakarani bi hadhihi al-asma, dukkan wanda ya ambace ni da wannan sunan naki, shine mai bismillahir rahmanir rahim, min ummatika, a cikin al'ummanka, bi qalbin, da zuciya, khalisin min riya, ya faɗi ne ba riya ba shakka a cikin. Allah ya ce idan wannan bawa yayi haka, ya ce bismillahir rahmanir rahim, sakaituhu hadhihi al-anhar. Wallahi idan ka ce bismillahir rahmanir rahim tun duniya, zan shayar da kai wa'anga koramai guda guda fudu. Ranar tashin alkiyama in an zo gidan aljanna in shayar da kai wannan koramai. Allah ya yi mana haka. Allah ya sa yanda muke kai muke magana bisa kai wannan sirri wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya samu. To muna rokan Allah albarkan fassaran na bismillahir rahmanir rahim, muna rokan Allah, Allah ya yi mana haka nan, Allah ya tabbatar mana a cikin alheri, Allah ya sa mu dace. Imam Suyuti ya yi magana a cikin littafinsa har wa yau Ad-Durrul Mansur, yana cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi magana cewa Allah ya halicce tahtal arsh malakan qa'iman. Ƙarƙashin al'arashi na Ubangiji akwai wani mala'ikan da Ubangiji ya halicce shi yana saye. Wannan mala'ikan ra'suhu ka ra'sil adami, kansa kaman kan mutane, yanda mutum yake aka kan mala'ikan yake. Sannan an yaminihi, a daman mala'ikan, 70,000 janah, bi ma'ana fuka-fukin shi na dama guda guda 70,000 ne. Wa yasarihi kadhalik, haka kuma dama hagunsa fuka-fuki 70,000. Akan dukkan wani fuffuke ana samun 12,000 minar ru'usil idam. Dukkan wani fuffuke guda ana samun kai, manya-manyan kan mutane ko kuwa manya-manyan kan wasu halitta kan fuka-fuki guda. Wannan kan halittar nan guda-guda kusan 12,000 ne kan fuka-fuki guda. Yana da fuka-fuki 70,000, amma kan guda kade ana samun kai na halitta Allah guda-guda kusan 12,000 ke kan fuka-fuki guda. Wa ala kulli ra'asin, dukkan wani kan da aka samu na halittar nan kuma akwai saffun minal mala'ika, safu ne kuma na mala'ikun Allah ke saye. Guda kenan mai fuka-fuki 70,000 kenan. Wa ala jabhati dhalikal malak, wannan mala'ikan kan goshin shi an yi wata rubutu akan goshin. Wannan rubutun da aka yi, an rubuta Fatihatul Kitab ne. An rubuta Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Abinda an ka rubuta kan goshin shi kenan. Wa ala khaddihi al-ayman suratul Ikhlas. Na in ka zo ta nan gan shi kuma ta nan an rubuta suratul Ikhlas, shine kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Idan ka komo nan gan mala'ikan, an rubuta shahidallahu annahu la ilaha illa hu wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti. Haka aka rubuta nan. Wa bayna yadayhi 70,000 min al mala'ikati yanzuruna ila jabhati dhalika al malak. Gaban shi kuma za ka tarar da mala'iku 70,000, aikinsu ba abin da suke yi, suna duban Bismillahir rahmanir rahim da aka rubuta kan goshin wannan mala'ika. Aikin da suke yi kenan. Wa'annan mala'ikan kuma bayan suna duban, idan suka duba suka kare, sai su ma su fara karantawa Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu. Da sun kai iyyaka na'budu, su wa'annan mala'iku 70,000 wanda ke duban rubutun da ke kan goshin wannan mala'ikar, da sun kai iyyaka na'budu sai su yi sujjada. Da sun yi sujjada ba su tashiwa. Kamin a ce sun tashi, sai dai Allah ya ce musu irfa'u ru'usakum, ku daga kawunanku, sa'an nan su daga kawunansu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ba mu wannan tarihi. Idan suka komo a nan suka daga kansu, bayan Allah ya ce ku daga kanku, da sun daga kansu sai Allah sai ya ce inni kad raditu ankum ya mala'ikati, ya ku mala'ikuna, ni Ubangiji na yadda da ku albarkan Bismillahir rahmanir rahim da kuke karantawa. Sai wurin sai Ubangiji ya ce wannan abin da na yadda da ku saboda amfanin da ke cikin basmala. Sai su ma mala'iku sai su ce ma Allah ilahana wa sayyidana fardi amman kara al-Fatiha min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A cikin al'umman manzon Allah, ya Ubangiji, dukkan wanda ya karanta Fatiha, yadda ka yadda da mu, Ubangiji ka yadda da mai shi haka nan, mu ma Allah ya yadda da mu. Albarkan Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Irin haka mu ma Allah ya yadda da mu. Abinda muka karanta Allah ya sa mizani, Allah ya tabbatar da alheri. Albarkan Fatiha, albarkan basmala, dukkan abinda muke neman tsakaninmu da Allah, Allah ya bamu. Abinda muke nema na alheri Allah ya tabbatar, abinda muke gudu na sharri Allah ya kiyaye. Sirrin da ke cikin basmala da sirrin da ke cikin Fatiha, Allah ka tattara, Allah ka bamu. Allah ka tattara, Allah ka bamu. Allah ka tattara, Allah ka bamu. Allah ka kiyaye mu da talauci, Allah ka kiyaye mu da talauci. Albarkan wannan Fatiha. Allah ka kiyaye mu da talauci, Allah ka yassara mana, Allah ka ba mu sa'a da rabon da ke cikin wannan Fatiha. Gobe in Allah ya kai mu, sai mu koma karatunmu na mu yan tarikan Tijjaniya kan karanta basmala, wani sirri ke ciki wanda Shehu Tijjani ya ba mu. Mun yi haka sai mu dora bisa kai. Ya Rabbi bizzati wa bisifati fa kullana fi sa'iril halati, thabbit qulubana ala al-imani wal tahdina li amali al-ihsan, unzur ilaina wansuranna ad-dina, addi hukukana wa addi daina, hab lana dhurriyatan mubaraka takunu lillahi bila musharaka, wa jazi anna kull man qad ahsana ilaina min rabbil jazaa al-ahsana bil Mustafa shafi yawm al-mahshar, khair al-wara man qad hubiya bil kawthar, alayhi salla rabbuna wa sallama wa fada bil khair lana wa ammama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq al-hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan taftah lana biha abwab ar-rida wa taysir, wa taghliq lana abwab ash-sharr wa ta'sir, wa takunu lana biha waliyan. Anta maulana fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sallu ala nabiyil karim.